Assalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wai masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Taurari daga TikTok. Yau ne za ku ce Akarami ya yi babban kamu, giwa aka kamo cikin daji. In kuka ga bin da nema giwan nan kafin mu haɗu, za ku yi mamaki. Insha Allahu yau muna tare da wato Malam Yunusa Ibrahim Daddy Unique, wanda kowa ya sani, bana da buƙatar sharhi a kan shi. Yau shine Allah ya kawo min shi har gida, kuma ga shi muna tare da shi, cikin yarda Allah za mu tattauna. Malam Dadi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Allah ya taimaki malam.
Ya ƙoƙari?
Na gajiya.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Mun gode wa Allah.
To Allah ya jagora.
Amin ya rabbi.
A masu kallon da sauraron mu, shi ne Daddy Uni, wanda kuka fa sani a wannan shafi na TikTok, kafa wadda take sada zumunci, wadda ita ke haskawa a wannan zamani. Kar da yana ce muku baki da albasa ake cewa. Da farko dai masu kallo za su so su san na faɗi sunan daidai ko kuma akwai kuskure, sannan da ɗan takaitaccen tarihi.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na farko sunana Yunusa Ibrahim, wanda duniya ta fi saninsa da Daddy Uni. Ni mutumin Gombe ne, rabi na kuma Katsina ne, sannan mazaunin Abuja. Wannan shine takaitaccen tarihi.
Da saura Alhaji, da saura, da saura, da saura.
Sannan ni ma'aikacin gwamnati ne. Sannan kuma ɗalibi ne at the same time.
Na'am. Ba damuwa, waccan tambaya za a ji ta sai daga ƙarshe. To jama'a masu kallon mu, kun ji takaitaccen suna da kuma tarihi na Daddy Uni. Daddy Uni, an tsince ka kwatsam cikin wannan kafa wadda za mu iya cewa ta shahara kuma tana ƙara shahara a duniya, tana kuma kusan danna duk wata kafa da aka sani. Daddy Uni, menene wai ita TikTok ɗin ma?
To, a taƙaice dai TikTok a gurguje. Kalmar da ake nufi tick and talk. Kalmar tick kaman harbawan agogo ne. Ya harba kat kat, shi yake nufin wannan tick ɗin. Sannan talk kuma kamar magana ce. Ka wuni kana yi, kamar lokaci magana. A taƙaice shine ka ɗauki lokaci kana magana. Shine TikTok.
Na'am. To kun ji sharhin TikTok a wajen Daddy Uni, masu abin kenan. Yawwa, kun ji daga bakin masu abin, dama mu almajirai ne. A Daddy Uni, menene ya ja hankalinka na fadawa cikin wannan tasha? Kuma kamar yadda masu kallo suka sani da irin abubuwan da, menene ya jawo hankalinka da kuma manufarka na shiga cikin wannan kafa?
To, assalamu alaikum. A taƙaice a gurguje. Na fara TikTok ne a lokacin da na fara shiga kawai nake yi. Ina kallon bidiyoyi. Ni ma idan na tashi na iya ɗaukan bidiyo kamar na abubuwa na al'ajabi, in yi posting ɗin shi a feji na. Daga ƙarshe sai na riƙa ganin abubuwa da ke faruwa, kuma sai na shiga cikin TikTok ɗin na duba ita me ake yi a ciki. Kowa idan yana so ya tafi, dole sai ya creating content ɗinsa. Mafarin da a arewa TikTok zan iya ce ni ne na farkon da na fara labarai. Sai na zamto ina labarai akan TikTok, ana kira na mai labaran TikTok. Wanda da tafiya ya kai tafiya sai na ga, ah, labaran nan da nake yi, wai shin kan menene ribanta da nake samu, wanda zan samu a duniya kuma in samu a lahira? Lokaci nake batawa kawai in bada labari. Wani labarin na kanzon kurege ne don tsintansa nake a wani fejin ko akan live. Wani labarin kuma kawai ya faru ne zan ɗauka in sanar. Sai na ga yana da kyau in canja akalan tsarin content ɗina. Mafarin da ya sa kenan na riƙa zama da mutane, idan na ga matsala in zauna in jawo hankalinsu, in haska musu haske, su saki rashin daidai su kama daidai. Mafarin da ya sa kenan na canja tsari, sai aka canja min suna ana kira na alƙalin TikTok koko shugaban sulhu na TikTok a wannan lokaci. To wannan dai a taƙaice a gurguje shine zan iya gaya maka. Da ƙarshe kuma sai na canja ina harkan sulhu, sannan kuma na koma ina bidiyoyi idan na ga matsala da ya shafi arewa, wanda yin wayannan bidiyoyi ya sa al'umma da yawa suka gane cewa maganganu da nake yi na ci gaban al'umma ne da kuma kishin arewacin Najeriya da kuma Najeriya entirely. To haka yasa sai na tsaya a iyakan wannan content ɗin na idan na ga matsala da ya shafi arewa, kuma Allah sai bani nasara. Mutane da yawa, ba zan ce duka ba, amma mafiya yawa sukan ji magana na, kuma idan na faɗi sukan ɗauka su yi aiki da shi. Inda ke da kuskure sukan iya hawa su gaya mu. Kuma mutane da yawa, kamar yadda nake magana suna kallo na, akwai dubbannin mutane da idan sun ganni a bisa kuskure sukan kira ni su ce, "Daddy, ka gyara, ka bar kaza ka kama kaza."
Musamman kamar irin su Abu Fulan, yana daga cikin waɗanda suka shige gaba gudun wannan kawo mini gyara a cikin al'amura.
Gyara a cikin Al'amura, na'am.
Yawa, wannan dai a taƙaice, sauran bayani sai na ji sauran tambayoyi.
To, ba damuwa, alhamdulillah. Kamar yadda kai bayani, ni ma a yanda na tsince ka kenan, tunda mu 'yan bana bakwai na yau muka shigo TikTok din. Na shigo, tabbas na ganka kana, in matsala ta faru kakan shiga kai bincike, sannan ka zaƙulo ina ne gaskiyar take, kuma ka zo ka faɗa. Kuma an yaba maka, ba kana wai a gaban ido na yanzu kana kusa da ni ba, akwai mutanen da muka fira da su sun yaba maka akan wata matsala, shine idan kai bidiyo akan wani abu, sai ai abin nan ya kasance ba haka ba, to still kuma za ka ƙara dawowa ka ƙara yin bidiyo ka ce to abin nan fa ga yadda yake, ga yadda yake. Wannan shine halin mutanen kirki kamar yadda muka sani. Tunda aka ce al'amari ne na jama'a, kuma al'amarin sai ya haɗu da matasa, kuma mata, kuma da maza.
Gaskiya ne.
To, Daddy Unique, za mu fara ɗaukar ɓangare na farko. Daga shigarka TikTok da kuma faɗa wannan labaran da kuma abin da ya shafi sulhu da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, za mu iya cewa a wasu nasarori ka samu?
To, nasarori kala-kala ne. Akwai nasarori na idan an ga matsala, in aka tattauna a samu nasara. Akwai nasarori na samun alkhairi daban-daban ne, sai dai zan so in san wanne nasara kake To, a taƙaice, nasarori na samu da yawa, domin akasari matsalolin da nake tattaunawa akan feji na, wanda zan haɗa mutane kan live in yi magana a kansa, yawanci kafin in zo kan midiya in magana, nakan bi bayan fage in hana na kar ma a zo matsayin da za a hau teburin sulhu jama'a su taru.
Duka duka za a haɗa a gauraya
To, hakan ya sa na samu nasarori a gurare da yawa. Sannan a nasarori wanda a gurguje zan kawo, akwai nasarori na auratayya na mata wanda na ci nasarorin gyarawa. Akwai nasarori waɗanda suka zo da ɗabi'a na banza, kuma Allah ya bamu nasara a kansu, kamar Haris bokan TikTok, mun ci nasara a kan shi. Akwai wani yaro Abdul wanda ya zo da rigan soja, ya ce shi soja ne, kuma yake yaudarar mutane, yake karɓan kuɗi, yake kuma haɗa husuma. A wayannan nasarori yana daga ciki wanda na gano ba soja ba ne, kuma rigar sojan da yake sawa ba tashi ba ce. Kuma hakan ya sa har muka tabbatar wa duniyan ƙaryansa, sannan kuma aka daƙile shi da ci gaba da irin wannan halayya wanda yake ba na ƙwarai ba. To, bayan haka akwai nasarori na marasa lafiya wanda muka shiga lamarinsu, kuma Allah ya babu nasara, aka samu tallafi, aka taimake su. Kamar wani bawan Allah a jihar Kaduna wanda Abba Lafani shi ya shige gaba wajen kai dukiyar wa mara lafiya. Daga nan bayan an kai, aka ɗauke shi aka kai shi Sokoto, wanda ake tunanin kansa za a samu zai samu a kafarsa, don ƙarfe aka saka. Ya je ya ga likita a wata 4, amma sai da ya kai wata 6 bai je ya ga likita ba, domin ƙarancin kuɗi ko samun abin da zai je asibiti. To, a dalilin wannan hanyoyi da muke bi da sanarwa, haka yasa muka sanarwa al'umma, suka ba da dukiya kuma muka bayar. A cikin nasarar akwai wata yarinya 'yar garin Sokoto wanda da na tashi bincike sai da na tura ɗan sanda Marafa ya je ya yi bincike, har ya mun bidiyon ƙofar gidansu in tabbatar ita ce, don a fejinta babu hoto. Hoto ta tura mun a WhatsApp ne. Allah ya ba mu nasara, muka ɗauki dukiya muka bayar, kuma muka yi bidiyo da iyayensu don mu tabbatar cewa mun ba da kuɗi. Kaga wannan nasara ce. To, akwai nasarori wanda ba zan iya misalta su ba, suna da yawa. Wani nasarar ba a ma kawo midiya ba, kamar nasarori na ɓangaren mata da suke amfani da midiya su yi hira da namiji har su karɓi nomba. In suka karɓi nomba, su fara video call, su ɗauki tsiraicin wannan namijin a matsayin nishaɗi. Daga ƙarshe sai su bijiro musu da bidiyon, su ce ko kuɗi ko tonon asiri.
Ko a sa bidiyon.